الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan yammaci na Litinin, 10 ga watan Ramadan, bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara tana 1446, ya yi daidai da 10 ga watan 3, watan March, shekarar miladiya 2025. Yan uwa masu albarka, ku kalli, ana cewa azumi saura kwana kaza, saura kwana kaza, yanzu mun yi 10. Wallahi haka nan zai zo ya wuce kamar hadari ya wuce. Idan ka yi aiki nagari, ka nemi kusancin Allah, ka dace. Idan kuma mutum ya yi sakaci, sai lokacin ya wuce kuma bai amfana ba. Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana kuma ya sanya mu amfana da wannan wata mai albarka. Wannan bawan Allah shi ba tambaya yayi ba, doguwar wasiƙa ce shafi 2. Farko ya yi addu'a da fatan alkhairi cewa ana karatu dalla-dalla kuma ana fahimtar abin da ake karantawa. Alhamdulillah, ya yi addu'o'in alkhairi, na gode, Allah ya karɓa ya saka da alkhairi. Sai ya ce kuma da Allah yana roƙo a yi wa masu dukiya wa'azi cewa su rinka taimaka ma 'yan uwansu. Eh, gaskiya ne. A shari'a a kullum ta ce ibda biman ta'ul, in za ka yi alkhairi ka fara da wanda suke ƙarƙashinka, iyalanka kenan. Kuma babu sadakan da ta kai ta lada a wurin Allah. Thumma al-aqrab fal aqrab, sai na kusa, sai na kusa, sai na kusa, wanda ya fi kusa, wanda ya fi kusa, wanda ya fi kusa haka. Kada ka zama inuwan giginya, na waje suna karuwa da arzikinka, amma 'yan uwanka kuma suna kuka da cewa baka taimaka musu. Ya kamata ka taimaka musu. Kada ka bari 'yan uwanka suna cikin kakanika yi alhali kana da rufin asiri. Na ba ku labarin wani bawan Allah da aka gaya mun a garin nan. Ƙanin shi, uwansu ɗaya ubansu ɗaya, yake mishi gateman a gidan shi. A daidai lokacin da shi wannan ɗin da aka gaya mun yana da karuwai, ba ma karuwa ɗaya ko biyu ba, kowace tana da gidanta da mota da kuma likita na musamman da ke duba ta. Ƙanin shi kuma yana wahala, shi ke mishi gateman a gidan shi. Da aka yi mishi magana ya ce wai ai an samu a makaranta, shi ya ƙi, ni na yi, shi kuma ya ƙi. Sai ka ce karatun da yi ne ya ba shi dukiyar. Na gaya mana a nan wurin, na kawo wannan misalin, na ce musu, na ce ai in za ka lura, ai ba karatun ka ya baka dukiyar ba. Professor nawa ka sani? Ka san dai professor shine ƙarshen karatun takarda dai ko? A gidan haya ya mutu ko zai mutu. Ka gan shi cikin talauci, kamar ka kira shi talauci magana a cikin shi. Ba karatu ke bayarwa. Kuma guda nawa ne? Ni na ce muku ni a Makka an nuna min wani bawan Allah, wallahi ban san faɗi garinsu ne kar a gane shi. Aka ce wallahi in ya ga an rubuta da Arabiya ba zai iya karantawa, in ya ga an rubuta da boko ba zai iya karantawa ba, amma wallahi bai san dukiyar shi nawa ba. Gidajen shi in ka shaƙe shi nawa gidan shi, wallahi bai sani ba. Ka gan shi, ka gan shi nan ba gidaje a to ba, ai ba wai dan Makkan ba ne, na ce maka ni a Makka na gan shi. Na faɗi a garinsa, a garin a nan za a kila ma oh ba zan sani ba dai. Ba gidaje in gaya maka, kana kallon shi wallahi ba gidaje a ido, amma dukiya kamar ta kashe shi. Haka ce mun ka gan shi nan. Shi saboda haka ba kuɗi ba, ba karatu ba ne ke bayarwa. Wallahi kullum kyauta ce ta Allah, ya ba wancan, ya ba wancan, wanda ya karatun Allah ya hana shi, wanda bai karatun kuma Allah ya bashi, haka yake yi. Saboda haka ba karatu ba ne. Kuma Malaman ka nawa ne da suka karantar da kan karatu kuma suka dawo yanzu suna nema ka taimaka musu? A lokacin da suke karantar da kai, su ba san za ka kai inda ka kai yanzu ba, kai ma baka san za ka kai ba, amma Allah ya ɗaukaka ka. Saboda haka ba karatu ke bara ba, ka taimaka ma 'yan uwanka, kada su rinka kuka da kai cewa ba ka taimaka musu. Ka zama mai taimakon 'yan uwanka, su rinka amfana da cikin abin da Allah ya baka. Allah ya ce wa ati dal qurba haqqahu wal miskin wa ibn sabil wa la tubdhir tabziran. Ka ba dan uwanka haƙƙin shi a cikin dukiyarka. Ashe dan uwana na da haƙƙi a cikin dukiyata? Eh. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dan uwa. Shi dan uwan kullum yana masallaci, shi kuma yana zuwa yi kasuwa, yi wancin, yi wancin, Allah ya bashi dukiya. To kuma shi ke ci da dan uwan shi, ke taimaka mishi. Ya gaji, sai kai karan dan uwan shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da ya kai karan shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ah, ka ci gaba da bashi, la'allaka turzaqu bihi, zai iya yiwa ana maka arziki ne ma dinka bashi, saboda shi ake maka arziki. Na ji wani malami yana karatu ya ce, wallahi idan Allah ya baka, zai turo wanda za su karɓa, zai turo wanda za su karɓa. Idan kuma ka ƙi basu, to sai Allah ya canza dan saƙon, sai ya aiko wani ba kai ba, tunda kai in an baka baka basu, sai a ba wani ya basu. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Allah ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah sallama, kuma ku ciyar cikin abin da Allah ya baku tsaron shi. Ba naka ba ne, Allah ya baka tsaro ne, ya baka kumu ne, yanda kakanni na suke cewa da Hausa wai kumu, a baka ajiyan abu, wallahi ajiya aka baka. Kuma kana kin ba ƴan uwanka, wallahi sai Allah ya canza ya ba wani ajiyan, tunda shi ya ba wanda shi in an bashi zai bayar. Saboda haka bai kamata ƴan uwanka suna kuka da kai ba. Shi kuma daga ji mai wannan takardan yana kuka ne da dan uwan shi, Allahu a'lam. Sai kuma ya yayi kamar tsokaci ga masu raba abinci, sai ce wai akwai wani dogo fari, wallahi ban san shi ba, cikin masu raba abinci za ka ga yana muzanta masu karɓan abincin, yana zagin su, yana aibanta su. Shi a wurin shi wannan bai dace ba. Sai kuma ya ce wai da ba din yana zuwa karatun nan ba, da ba din ya sanni ba, Allah sarki ban Allah, wai sai ya ce wai ni ne ko kuma muke sa a yi haka. To amma ya san ba yadda za a yi Musa wai a yi haka, shi wannan yake wakiltan kanshi. To saboda haka wanda suke kula da rabon abinci su kula. Kaga dai mai abincin shi kanshi ba shi ne yake wannan wulakancin ba, shi wanda aka an ba shi rabo ne, ko wane ne, kar ka cutar da wanda zaka ba abinci. Allah tabaraka ta'ala ya ce, ya ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha.
يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا.
Allah tabaraka ta'ala ce, ya ku masu imani, kada ku zobe ladar sadakar ku, kada ku zobe ladan sadakan ku, kada ku ɓata sadakan ku bilman da gori wal adha da cutarwa. Wai shi in ma me wanda ya kawo abincin masallaci a raba, in shi ke cutarwan ma, ya sani cewa wannan cutarwan kawai ya zobe ladan shi, ba shi da lada. Balle ba wanda yake ciyarwan ba ne, shi an ba shi ne ya raba. To kowaye ma ya bari, ban san waye ba, amma masu kula da abin nan din su lura wane ne ke daka ma masu karɓan abinci tsawa, wane ne ke zage masu karɓan abinci, wane ne ke ƙoƙarin cutar da su, su hana shi, ko waye, ban san waye ba. Amma wanda suke kula da abin na san suna jina, su hana shi. Saboda Allah tabaraka ta'ala ya ce kada ka cutar da wanda kake ba sadaka da gori ko da cutar da shi. Kaga yanzu misali, na sha gani yan uwanka ne sun zo daga ƙauye, sun zo Abuja, sun zo gidanka, kila za ka ba shi kwanciyar riga, Daga tsaye kawai za ka cilla mishi ta gashi nan, ko ka bashi kuɗin mota. Ba shi da kyau haka, ba shi da kyau. In za ka bashi, ka saki fuska, ka bashi cikin girmamawa. Kana yin mishi wulaƙanci saboda kai Allah ya ɗaukaka ka ya baka, shi kuma ka tozarta shi, to Allah zai zobe maka ladan ka bashin kuma ya karɓa, kuma baka da lada. Balle ka cutar da shi ko da aiki ko da magana ko da zagi, ba shi da kyau. Allah tabaraka ta'ala ya shirya da mu. Balle shi wannan ba fa shi ke bayarwa ba, da ganin rabo yake yi, to ya bari da Allah, ba shi da kyau. Assalamu alaikum. Allah ya ƙara wa malam daraja, amin. Allah kuma ya ƙara muku daraja. Ba ku ce amin ba. Menene hukuncin matashi wanda yana da ikon zuwa masallaci sallar tarawihi, amma sai ya tsaya yi a gida saboda mahaifinsa yana da larura, a gida yake yi, sai su yi tare da sauran iyali? Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sallan tarawihi ya fi kyau ka yi shi a masallaci, saboda ya tabbata hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya bi liman har aka gama tarawihi tare da shi, Allah zai rubuta mishi ladan yayi sallan daren gaba ɗaya. Amma kaga in yayi a gida, ko da jam'i suka yi, ba zai samu wannan ladan ba. A masallaci ake son kai tarawihi. Kowace sallah ta nafila ta fi lada a gida akan masallaci, amma banda tarawihi. Tarawihi ya fi lada a masallaci, kuma ana son an fara a gama da kai. Ko masu idan aka gama kamar raka'a 10 ba za su tsaya su yi wuturi ba, kuskure ne. Ka tsaya a yi wuturin da kai. Kana da zaɓi biyu. Zaɓin farko, ko ka tsaya a yi wuturin da kai, in ka yi sallama, in ka je gida kana son ka ƙara, ka ci gaba da sallan ka na dare, amma kar ka maimaita wuturi, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la witrani fil layl, ba a yin wuturi sau biyu a cikin dare ɗaya. Ko kuma lokacin da liman ya ce assalamu alaikum na wuturi, sai kai ka tashi ka ci ko raka ɗaya kai sallama, ba shi kenan ba. Idan kai haka ka samu ladan ka bi liman an gama sallah tare da kai, ka samu wannan ladan. To in zaka ci gaba da sallan daren ka, zaka yi wuturi ƙarshen dare, sai ka yi. Idan ka tashi, misali bayan liman ya yi wannan, ka tashi ka cika raka ɗaya, kaga shi kenan, kai baka yi wuturi ba kenan. Cikin dare ka gab da asuba sai ka yi wuturin ka bayan ka yi sallolinka na dare. Amma in kuma ka yi wuturin tare da liman, kuka yi sallama tare, ka je gida ka ci gaba da sallolinka na dare, amma baka maimaita wuturi ba, yayi. Assalamu alaikum da malam, da fatan malam, da fatan kana lafiya. Malam, muna da buƙatar a samu cikin addu'a, Allah ya sa mu samu aiki, saboda muna cikin wani hali, ba mu samun abinci sai mun zo masallaci kafin nan. To Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba ku abin da za ku rinka cin abinci da shi. Allah tabaraka ta'ala ya taimake ku. Idan kuma akwai wanda zai ba su aiki, ya ji abin din, sai ya neme su. Ni ban san mai takardan ba, amma sai ya neme su, ba za a rasa su ba, tunda suna zuwa karatu kuma suna zuwa sun ce a nan masallaci ke samun abinci. Assalamu alaikum malam, idan mutum yana azumi ya je aka ja jininsa, shin azuminsa yana nan ko ya karye? Jan jini bai karye azumi idan dai da bukatan jan jinin. Idan da akwai bukatan a ja jinin saboda likita yana son ya amfani da jinin ko kuma a gwada lafiyanka, babu laifi, musamman idan da bukatan yin haka. Allah tabaraka ta'ala ya amfanar da mu, wallahu a'lam. Na'am. Yan uwa masu albarka, jiya mun tsaya a ina? Mun tsaya tafsirinmu a ƙarshen aya ta 84. Yau insha Allah za mu fara tafsirin aya ta 85. Bismillah.
من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا.
Wannan aya tana mana magana ne akan alfarma. Mutum tsayin shi ba zai kai ba, sai ka cincida shi. Allah ce man yashfa shafa'atan hasanatan, duk wanda yayi alfarma, yayi ma waninsa alfarma, alfarma mai kyau, Yakul lahu nasibun minha, Allah tabaraka ta'ala zai ba shi lada saboda wannan alfarma da ya yi ma wani. Kamar yadda na ce, tsawon shi ba zai kai ba, sai ka cincida shi. Aiki ne ka samar mishi, a'a, a wurin aiki ne yana son a ƙara mishi girma ko a bashi wani ofis ko ma menene, sai ka taimaka mishi. To Allah tabaraka ta'ala zai baka lada sanadiyan wannan abin da kai na alkhairi. Allah ya ce man yashfa shafatan sayyi'atan, duk wanda yayi shafa'a, wato yayi alfarma, wato mummunan alfarma, ya kullahu kiflun minha, Allah tabaraka ta'ala zai bashi sakamako, zai bashi kaso a cikin wannan mugun abin da yayi. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqitan, Allah tabaraka ta'ala yana da tsari, yana da tsaro akan komai. Allah yana kiyaye komai da ka gani. Wannan ke nuna falalan yin shafa'a, wannan ke nuna falalar yin alfarma. Mutum ba zai iya zuwa wuri ba, ba zai iya kaiwa ba, kai ka kai shi, ka kai shi, ka je da shi, in cincidawa ne ka cincida shi, za ka samu lada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ishfa'u faltujaru, ku yi shafa'a, ku yi alfarma, za a ba ku lada. Ya gama makaranta bai samu aiki ba, sai ka samu mishi aiki. Amma yaushe shafa'a take zama shafa'a sayyi'a? Bai cancanci aikin ba, dan yana dan uwanka ko yana ɗanka ko yana wani naka, bai cancanci abin ba, sai ka kai shi, duk barnan da ya yi, wallahi tallahi kana da sakamako a wannan barnan da ya yi. Ita ce shafa'a sayyi'a. Duk da bargazan da ya yi, sai an baka zunubin da ya yi. Sannan kuma idan kai shafa'a hasana, Allah tabaraka ta'ala zai baka lada. Amma haramun ne ci da ceto ko ci da addini. Ci da addini, an kalle ka, an ga alfarman addini, a baka amana ko a baka wani abu saboda addini, ko kuma ka ɗauki addini ya zama kamar shi ne wato kamar tarko wurin farautan dukiyar mutane, wannan haramun ne, haramun ne. Ko an baka saboda an kalle ka, an kalli addininka, an baka amana ko an baka ka ba mutane, ka hana su, wannan haramun ne. Shi da ceto kuma shine kamar yadda ake yi yanzu, aiki, ofa ta aiki, an ce siyarwa ake yi a nan. Akwai wani da ya zo ya same ni ya ce in taya shi addu'a, kuma idan zan taimaka mishi in taimaka mishi. Wai sun karɓi kuɗin wasu domin su samu musu aiki. To aikin kuma yanzu aikin bai samu ba. Shi mai saman aikin kuma dama shi aka ba kuɗin. To yanzu shi kuma sanadiyan haka ma ya rasa aikin shi. Shi kuma wanda ya hanya yanzu shi bai ci nanin bananin take cin shi. Hausa ce. Wai me yake nufi? Kaga shi ba shi ya ci kuɗin ba, amma kuma yanzu an zo shi ke biyan kuɗin, kuma yake gama wai in bai biya kuɗin ba shi ma za a iya koran shi aiki. In ta shi addu'a, sannan kuma idan zan iya bashi bashi, in bashi bashi ya biya a dukiyar da ya ci, ko kuma dukiyar da ya karɓa ya ba wanda zai samu musu aiki. Kaga lalacewa mu wai har ta kai haka. Saboda idan bai biya ba aka ji labari a wurin aiki, shi ma za a kore shi. Kaga wannan haramun ne kai tsaye, kuma wanda ya ci wallahi ya ci haramun. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu jasadin nabata min as-suhut fannaru aula bihi. Duk wata tsoka da ta tsiro da haramun, to ta fi cancanta a sa ta a wuta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk tsokan da ta tsiro da haramun, wuta ta fi cancanta da ita. To ya za a yi wai din za ka samu mutum aiki sai ka karɓi kuɗi a wurin shi? Tsakani da Allah, kai da ka karɓi kuɗi a wurin shi, kai ka ce in ya je aiki ya gaskiya? Ka karɓi 500,000 a wurin shi ko miliyan 1 a wurin shi, ka sayar mishi da ofa. To yaya shi yanzu da ya baka wa'innan kuɗin aka ba shi aiki? Kuma aikinku a Najeriya aiki ne kamar ka ce aiki ne na bauta. Ka gama bauta a wata a baka 150,000.
Yaushe zai farka kuɗin shi? Yaushe zai fitar da kuɗin da ya bayar a bashi aiki? Yanzu tsakani da Allah, wannan aka bashi dukiyar mutane, zai ji tsoron Allah a kanta? Ba zai taɓa ba? Tsakani da Allah ba. Dole mu ji tsoron Allah, mu zo mu gyara halayenmu. Muna kukan shugabannu ba su da adalci, shugabannin barayi, shugabannin. To mu ya muke? Daga cikin wane ne aka ɗauki shugabannin? Ba daga cikin mu ba ne? Tun daga ƙasa har sama, sai wanda Allah tabaraka ta'ala ya wanke. Wa qalilun mahum, yan kaɗan ne. Masinja wannan a ofis bai da gaskiya, fayil zai kai a yi signing, wallahi in ya san ba za ka ba shi kuɗi ba, sai ya batar da fayil ɗin. Masinja fa, wanda zai signing ɗin shi ma haka haka dai duk mun lalace. Wai kuma a haka wai muna son sahabiyu ne muke son ya zo ya zama mana shugaban kasa, ko ya zama mana gwamna, ko ya zama mana ciyaman. Ƙarya muke yi wallahi, ba mu ɗauko gyara ba, tunda duk mu ma haka muke. A wurin addini a yi, a kasuwa a yi, a ofisoshin gwamnati a yi. Haka wai muna kwance, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Ha, mu yaushe muka zama nagarin da Allah zai ba mu shugabanni na gari? Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibun. Allah ya ce haka nan muke sanya wasu azzalumai su zama su ne jagororin wasu azzaluman. Saboda mene? Saboda aikace aikace da suke yi. Babu yadda za a yi mu samu shugabanni na gari mu ba mu gyara kanmu ba. Ai daga cikinmu ne ake ɗaukan shugabannin. Mu ba mu zama na kirki ba, ya za a yi shugaban mai zama na kirki? Wuri fa zai jefa maka, amma sai ka ba shi kuɗi, kuma kana jiran wai in ya hauye maka adalci. A ina? Kai ma baka gama kanka gaskiya ba wallahi. Sai ya baka kuɗi za ka jefa mishi ƙuri'a, wasu ma su sai da katin zaɓen. Allah tabaraka ta'ala ya duba mu. Haka nan an sha mun magana wai ana turo masu bincike, auditors, daga sama za su je office. To wai an saba akwai kuɗi da ake fitarwa, wani refreshment ɗinsu. Na ce tsaya, wannan refreshment menene? Na faɗi mana gasa faɗi yanzu. Refreshment ɗin, ita gwamnati ta san ana yi kuma ta ware kuɗin da za a yi? Idan eh, to in sun ci ba laifi. Amma wallahi in ana yi ne don a toshe musu baki, wallahi haramun ne. Sannan wai akwai wai ɗan na goro da ake basu idan za su tafi, to ana tattara wani abu wai na goro, wai wanda za su sha ruwa a hanya. Malam, wannan in na bayar, na ce in ka bayar ka ba da haramun, ka ba da cin hanci. Su ma in sun karɓa, sun karɓi haramun, sun karɓi cin hanci. Kuma Allah duk ya tsine ma mai ba da cin hanci da mai karɓan cin hanci da mai rubutun cin hanci, duk Allah ya la'ance su, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan sun san idan akwai kuɗin sallama, su ma ba za su tsananta bincike ba, za su bi sama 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 ne, shikenan. Aka ce min wai wani shugaba, wai gwamna ne ya sa wai an kama wani wai saboda rashin gaskiya. Na ce shi baya jin tsoron Allah? A Najeriya wane ne ke da gaskiya? Waye mai gaskiya? Waye ba corrupt ba? Ka gaya min shi kawai. In ba a yi da kai ko kana adawa, yadda za a rufe maka baki sai a kama ka. Haba, Allah ya gyara mana, amma dai ba mu ɗauko hanyar gyara ba. Sa'an nan idan aka ba da aiki, shi wanda ya ba da aikin shi ma yana jiran return, wanda ya karɓi aikin shi ma yana jiran return, wanda ya hanyar aikin shi ma yana jiran return. Duk a haka, a haka, a haka duk mun lalace. Kuma ko ka ki ko ka so, wannan sunan shi haramun, ko babu yadda za a yi haramun ya zama halal, babu. Amma kana zaune, kana zaune, Don ka yi kyautata musu, suka kawo ɗan wani abu saboda jin daɗi suka baka, wannan kai kana ba karɓi haramun ba. Amma ka sa musu sharadi ma takardar ba za a yi sanin ba sai an ware kaza, kuma an baka ka ci, kuma kai kana tunanin ka ci halal. Sannan idan al'amura suka murtuke a ce a yi addu'a, ya za a yi Allah ya karɓi addu'an? Wa mat'amu haram, wa masharabu haram, wa malbasu haram, ya ci haram, ya sa haram, ya sha haram, an ciyar da shi da haram. Ya za a yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi wannan in yi addu'a a amsa? Babu. Shi yasa Sa'ad ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kai mun addu'a in zama mustajabar da'awa, da ni addu'a kamar yankan wuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, atim mat'amak takun mustajabar da'awa. Ka kyautata abin da zaka ci. In ka kyautata abin da zaka ci, idan kai addu'a Allah zai amsa. Allah ya gyara mana. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ce man yashfa shafa'atan hasana, duk wanda yayi hanya ko yayi alfarma mai kyau, in kai mai kyau wallahi ka san mai kyau ne. Haka in kai mara kyau ma wallahi ka san mara kyau kai. Allah tabaraka ta'ala ce duk wanda yayi mai kyau yakul lahu nasibun minha, Allah zai bashi lada saboda wannan aiki da yayi mai kyau. Ya cinci da wani, ya taimaki wani, ya yi ma wani alfarma, ya sa an ba wani abu, aiki aka bashi, kwangila aka bashi, mai aka bashi, kuma ya cancanci a bashin aka bashi, ba don yana dan uwanka ba, ba don yana yaranka ba, a'a ya cancanci a bashi ne yasa aka bashi, kai ka wuce mishi gaba, ko baka nemi wani abu a wurin shi ba, Allah ce za a baka ladan wannan. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, wanda kuma yayi alfarma amma mummuna alfarma, ya kullu kiflu mina, shi ma za a bashi wani kaso daga ciki. Duk ta'asan da yayi, duk zunubin da yayi, duk cin haƙƙin wa'insu da yayi, da kai za a raba zunubin. Za a bashi nashi kamilan gwargwadon abin da aka bashi, kuma za a ɗauko kai ma a lafta maka. Allah tabaraka ta'ala ce wa kana Allahu ala kulli shay'in muqitan. Allah tabaraka ta'ala yana kiyaye da duk abin da ake yi, ya san komai kuma ya kiyaye shi. Ubangiji tabaraka ta'ala ya tausaya mana. Sai Allah ya ce mene?
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا.
Allah tabaraka ta'ala a wannan aya yana mana bayani ne akan hukuncin sallama. Sallama, Allah tabaraka ta'ala ce idza huyitum bi tahiyya, idan aka yi muku gaisuwa da wata irin gaisuwa, ana nufin sallama, fa hayyu bi ahsani minha, ku kuma yadda sallaman da tafi kyau, aw rudduha, fala aqalla, idan ba za ku mayar da mafi kyau ba, to ku mayar da kwatankwacin abin da aka yi muku. Ita sallama mustahabi ce, amma amsa ta wajibi ne. Fara sallama mustahabi ne, kaga mutum ka ce assalamu alaikum mustahabi ne, amma idan aka yi sallama wajibi ne kai kuma ka amsa. In baka amsa ba ka yi laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Na rantsi da wanda rayuwa take hannun shi shine Allah, ba za ku taba shiga aljanna ba sai kun zama masu imani. Wala tu'minu, kuma ba za ku zama masu imani ba hatta tahabbu, sai kun so junanku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, shin ba zan nuna muku wani abu ba wanda in kun aikata shi za ku ƙaunaci junanku? Sai ce afshu salama bainakum, ku watsa sallama a cikinku, a tsakaninku, ku yaɗa sallama. Ka san mutum ko baka san mutum ba, ka yi mishi sallama. Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa'annan aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ayyul islami khair, wai a cikin ɗabi'u da halaye na musulunci wanne ne fi alkhairi? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce it'amu ta'am, ciyar da abinci. Ciyar da abinci a cikin ɗabi'un musulunci ba abin da ya kai wannan daɗi ya kai shi alkhairi. Ba sai da azumi ba, yan uwa masu albarka, ba sai da azumi ba. Yanzu a cikin takaddun da aka aiko mun kunji Wani ya ce wallahi bai samu abin da zai ci sai ya zo masallaci. Ƙila kafin ya zo karatu abincin ya fi zama a ran shi, yana zuwa ne ci abinci misali. To ciyar da abinci, yan uwa, ba sai da azumi ba, ka ciyar da matalauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin abin da Allah ya fi so, cikin da aikacen da Allah ya fi so shine ka ciyar da mutum daga jin yunwa, ka bashi abinci daga jin yunwa, ka bashi, ko ka bashi dafaffe, ko ka bashi danye a dafa a gidan shi. Amma ka bashi danye, ka haɗa mishi da kuɗin cefa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ciyar da abinci, ka ciyar da mutum daga jin yunwa, babu ladan da ba abin da Allah yake so irin wannan. Sai ce ko ka biya mutum bashi, ana bin shi bashi ya kasa biya, ka biya mishi bashi. Shi ma yana cikin abin da Allah tabaraka ta'ala ke so. Shigar da farin ciki cikin zuciyar mummuni, ka san wannan mai imani ne, sai ka faranta mishi. To Allah yana son wannan aiki. Nabi sallallahu alaihi wasallama da aka tambaye shi, kamar yadda na karanta a hadisi, ayyul islami khair, yace it'amu ta'am, ciyar da abinci, wa qira'atu salam, a wata riwaya wa an taqra salam shine, a wata riwaya kuma ifsha'u salam, kai ma mutane sallama. A wani hadisin ko a wata riwaya liman arafta wa liman lam ta'rif, ka san mutum kai mishi sallama, baka san shi ba ma kai mishi sallama. Wannan abu ne mai kyau. Sannan aka ai maka sallama, ko kafiri ne ke mishi, ka amsa. Kuma ba wai ka ce mishi wa alaikum ba. Hadisin wa alaikum shi yana da sababi. Su ne Yahudawa ne. Ka san Allah tabaraka ta'ala daga cikin sifansu ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, su suna lankwasa zance, su murda magana. To in sun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai su zage shi, su mishi addu'a, mugunya addu'a da sunan suna mishi sallama, assalamu alaik, assalamu alaik. Wanda ya ji zai ɗauka ya ce assalamu alaik ne ko assalamu alaik, assalamu alaik, ko mutuwa ta tabbata a gare ka, mutuwa ta tabbata a gare ka, mummunan abu ya faru gare ka. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji sai ce wa alaikum. Wata rana Aisha radiyallahu anha ta ji wani yima Annabi sallallahu alaihi irin wannan sallaman, ta ce wa alaikan la'ana wa kaza wa kaza, ta surfa mishi zagi, ta zazzage shi, ta la'ance shi. Kun san mata, radiyallahu anha wa ardaha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahlan ya Aisha, ha ba ki dan sausauta, ki sassauta. Sai ta ce mishi baka ci abin da ya ce ba ne? Baka ci abin da ya ce ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ke baki ji abin da na mayar mishi ba? Na ce mishi wa alaik. Allah ba zai karɓi shi addu'an da ya mun ba, tunda Allah tabaraka ta'ala cewa ma du'aul kafirin illa fi dalal, addu'an kafirai tana cikin bata, Allah ba zai karɓi addu'an da ya mun ba, ni kuma Allah zai karɓi addu'ar da ne mishi. Saboda haka ba sai kin zage cewa ai na harama. Saboda haka ko kafiri baka sallama ka amsa, amma shi ba za ka yi mishi bi ahsani minha ba, ba za ka ƙara mishi ba. Ƙa'ida idan mutum ya ce maka assalamu alaikum, Allah ce fa hayyu bi ahsani minha, sai ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, ko ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ce shi alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fata an gane. Ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kai ma ka ce mishi wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai wata riwaya wa maghfiratu. Amma idan kafiri ya maka sallama ka amsa mishi, amma kada ka ƙara akan shi yadda ya yi, ka amsa. Amma dai hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabda'ul yahuda wan nasara bi salam, kar ku ku fara musu sallama. Idan kun haɗu kar ku ku fara musu sallama, amma in sun muku sallama ku amsa. Wa idza laqitumuhum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun haɗu da su, fattaruhum ila adhiq turuq, idan kun haɗu da su kar ku buɗa musu, ku kuntata musu hanya.
Kar ku buɗa musu hanya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku kuntata musu hanya, ku matse su, su shiga a matsatsi, kar ku buɗa musu. Saboda ka idan kafiri ne, kar ka janye mishi ka bashi hanya, a kai ka shiga da izzanka, shi ya kauce, kar ka kauce mishi. Wani addinin ka ne. Kuma kar ka fara da mishi salama, amma ya yi maka salama ka amsa. In ya ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam. In ya ce assalamu alaik, ka ce wa alaika. Amma in ba assalamu alaik ya ce ba, ka ce mishi alaikum assalam. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, kai ma ka ce mishi wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, in ka ga dama ka ce mishi alaikum assalam, ko ka ce mishi alaikum assalam wa rahmatullah, gwargwadon yadda maka dai kai ma ka yi mishi haka. Sa'an nan menene ladabin sallama? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, yusallimu rakib alal mashi. Kai da kake kan abin hawa, kai ne zaka yi wanda yake tafiya a ƙasa sallama. Sa'an nan wal mashi alal qa'id, mai tafiya kuma zai ma wanda ke zaune sallama. Wal qalil alal kathir, idan kun zo da yawa to kaɗan su za su ma masu yawa sallama. Ina fata an gane. Sannan kuma daga ciki a wani hadisin, duka Bukhari ne da Muslim suka rawaito hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yusallimu saghir alal kabir, ƙarami shi zai ma babba sallama. Ba kai ƙarami ka jira wai sai babba ya maka sallama ba, a'a, kai ne ƙarami kai mishi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kaman ka gaishe shi ne. Wal qa'id wal mar ala al qa'id, mai wucewa shi zai ma wanda yake tsaye ko wanda ke zaune sallama. Ya kamata a riƙe wannan. Kai da kake kan abin hawa, kai za ka na ƙasa sallama, ba na ƙasa ne zai maka sallama ba. Amma in ya fara maka sallaman ba laifi, amma dai a ka'ida kai ne za ka yi mishi. Kai mai tafiya, mutum yana zaune ne ko yana tsaye ne dai a wuri ɗaya ba motsa yake ba, kai mai wucewa kai ne za ka yi mishi sallama. Wanda ya girme ka, kai za ka fara mishi sallama, kar ka ji za su yi maka. Sa'an nan ku kaɗan ku ne za ku masu yawa sallama. Hakanan kuma mene kuma ɗayan? Na gama gaba ɗaya. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, ya kamata a kiyaye wannan. Sannan kuma daga cikin alamomin tashin alkiyama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine a rinka yin sallama saboda sanayya. Alama ce cikin alamomin tashin alkiyama. In baka san mutum ba haka zaka daga kai ka wuce ya wuce. In ka san shi ka mishi sallama, kuskure ne. Ka san mutum baka san mutum ba ka mishi sallama. Kamar yadda na karanta a hadisin farko can da na karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce, da aka tambaye shi a cikin ɗabi'un musulunci wanne ne ya fi alkhairi, ya ce ciyar da abinci da kuma yin sallama akan wanda ka sani da wanda baka sani ba, ka yi mishi sallama. Na'am, ya ce inna Allah kana ala kulli shay'in hasiban. Allah tabaraka ta'ala mai lissafi ne, mai kididdige komi ne. Saboda haka ga ladubban sallama nan kamar yadda ya zo a cikin addini mun faɗi. Sai Allah ya ce mene?
الله لا إله إلا هو.
Na'am.
ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. ومن أصدق من الله حديثا.
Allah tabaraka ta'ala ce Allahu la ilaha illahu. Allah, kalman Allah tana nufin al-ma'bud, abin bauta. Duk lokacin da ka ji kalman Allah, asalinta al'ilahu ne, sai aka shigar da hamzar da ke ciki, sai aka yi ma lamun ɗin idghami, sai ta zama Allah. Amma asali al'ilahu ne. Al'ilahu shine abin bauta. La ilaha illahu, ba shi da, wato babu abin bauta bisa cancanta sai shi, shi kaɗai. Idan aka ce abin bauta bisa cancanta, Bahaushe mafi yawa yana cewa abin bauta bisa gaskiya. Eh, duk wanda aka bauta ba Allah ba, an bauta mishi ne bisa ƙarya, kuma an bauta mishi ne bisa rashin cancanta. Amma Allah tabaraka ta'ala Shi bautar da ake mishi, saboda ya cancanci a bautata mishi ne ake bautata mishi. Shi ya halicce mu, shi ya halicce mu, ya ba mu lafiya, ya azurta mu, kuma shi kaɗai ya cancanta mu bautata mishi, kar mu haɗa shi da wani. Kuma da wannan ne duka annabawa suka zo. La ilaha illallah ko Allahu la ilaha illa huwa, duka da shi annabawa suka zo. Ba wani annabi da ya zo da wani abu ba wannan ba. Kuma wannan ita ce kalimatu shahada, ita ce al'urwatul wuthqa, kuma ita ce da'awar annabawa, kuma ita ce musulunci tun daga farko har ƙarshe. Kar a bautata wa kowa sai Allah, kuma wannan shine tauhidi. Ba wanda ya cancanci a bautata mishi sai Allah tabaraka ta'ala. Kuma duk abin da ake ce ma bauta, to kar kai ma kowa sai Allah. Kwanaki na yi magana akan kira, ba a kiran kowa sai Allah, musamman lokacin da aka shiga cikin mawuyacin hali, aka shiga cikin kakanikayi, ba a kiran kowa sai Allah. Kar ka kira ya Ali, kar ka kira ya Hussein, kar ka kira ya Mahdi, kar ka kira ya Zahra. Ina fata an gane, wannan shine tauhidi. Ko kakansu ka kira, ka yi shirka, ka haɗa Allah tabaraka ta'ala da wani. Waye kakansu? Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kar ka ce ya Rasulullah, kuskure ne. Kar ka ce na rantse da Allah da annabi, ba a rantsewa da annabi, saboda rantsuwa bauta ce. Inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum, faman kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Allah tabaraka ta'ala ya hana ku rantsewa da iyayenku, ya hana ku rantsewa da duk wani abu da kuke ganin girman shi. Faman kana halifan, duk wanda zai rantse, falyahlif billah, ya rantse da Allah, aw liyasmut, ko kuma ya shiru. In ya san ba zai rantse da Allah ba, to ya shiru, ya fi mishi alkhairi. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa bi ghairi Allah faqad ashrak. Duk wanda ya rantse da wani Allah kowaye yayi shirka. Ba girmama annabi ba ne ka rantse da shi kace ka rantse da Allah da annabi, kuskure ne, kuskure ne. Da duk wani abu mai da sunan bauta, fata, karkai fatan wani abu ko wani abu da zai same ka, karkai fatan a wurin kowa sai a wurin Allah tabaraka ta'ala. Haka nan tsoro, musamman khawfu sir. Akwai khawf, akwai tsoro na ɗabi'a, akwai tsoro na sirri. Tsoron ɗabi'a, ina tsoron maciji, ni ko sunan shi bana so, ina jin abin tsoron duk abin da zai cuce ni, wannan tsoro ne na ɗabi'a, wannan babu laifi. Amma khawfu sir shine mutum fa ba shi a wurin, amma kana cikin razani da tsoro, kar ka saba mishi. Idan ka saba mishi, wai wani mugu abu zai iya samun ka, to wannan bauta ce. Wallahi a cikin mutane akwai wanda zai iya rantsewa da Allah akan ƙarya, amma ba zai iya rantsewa da shehun shi akan ƙarya ba. Saboda yana tunanin in ya rantse da shehun shi akan ƙarya, wani mummuna abu zai zo ya same shi, wani alkaba'i zai same shi. Wannan bauta ce wallahi, ko ba amma kowa sai Allah. Saboda a so da yawa idan aka zo aka yi maganar tauhidi, aka yi maganar shirka, ba zuwa wurin boka ne kadai shirka ba. Akwai abin da shirka ne mutum zai yi amma bai san shirka ba ne. Duk wanda kake tunanin ya isa ya amfane ka, ya isa ya baka, in bai baka ba kana cikin wani hali, wallahi tallahi ka mai da shi Allah. Allah shi kadai zai baka. In ya baka ba wanda ya isa ya hana ka, in ya hana ka ba wanda ya isa ya baka. Shi wannan bai wuce zama ɗan saƙon Allah ba. In ya baka ka gode, kar ka ki gode mishi don Allah ya baka, kar ka ki gode mishi, ka gode mishi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai gode wa mutane, Allah ne bai godewa. Amma ka sani cewa Allah ne ya baka.
Shi bai isa ya baka ba in ba Allah ne ya turo shi ya baka ba. Lan yaqdir al-abdu an yutika khardalatan illa bi idni alladhi sawwaka min tini. Kafin nan cewa yayi menene yake cewa ne? La takhda anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhalika naqsun minka fi dini. La yaqdir al-abdu an yutika khardalatan illa bi idni alladhi sawwaka min tini. Fala tusahib ghaniyan tasta'iz bihi wa kun ghaniyan wa 'azzim hurmat ad-dini wastaghni bil menene wastarzik Allah mimma fi khaza'inihi fa inna rizqaka bayna al-kafi wan nuni wastaghni billahi an dunya al-muluki kama istaghna al-muluku bi dunyahum 'an ad-dini. La takhda'anna li makhluqin ala tama'in. Karka je ka kaskantar da kanka a wurin wani halitta saboda kwaɗayi. Ka kaskantar da kanka a wurin kowaye. Amma duk wanda ya ɗauki roƙo sana'a, to dole sai ya yafa mayafin haƙuri. Ka ga mutum ya kira ka sama da sau 100, sama da sau 100. Wallahi akwai ran da na ce wani ne, ban san waye ba, amma yana kira ne a bashi wani abu. To amma su kuma suna su wani lokaci yana yawa. Tun da safe yake kiran waya har 12n dare yana kiran waya. Ya riga ya sama kanshi kaskanci. Kuma ka kira ba a ɗauka ba, ba sai ka yi SMS ba, ka yi SMS, ni ne wani, ina son magana da kai. Tun safe, tun bayan asuba har 12n dare yana kira. Na kada baki na ce na rantse da Allah, ko aljanna ce wannan yake nema, ni ba zan iya kira. Ko aljanna za ka bani, insha Allahu, in dai kai ke bayarwa, akwai wanda zai bayar ba kai ba, zan canza hanya. Kun ba fahimci abin da ke nufi? Ina ce aljanna ita ce burin kowa ko? Ai Allah ne kaɗai za ka yi ma wannan kaskancin wallahi. Haba, me yake da shi da zai baka da za ka kaskanta da kanka akan shi haka? Ya kira baka, ya kira baka, menene? Ka kira bai ɗauka ba. Idan abin wani da mahimmanci ne, necessary ne, kai mishi text mana, kai mishi SMS, ni ne wani, ina son magana da kai don Allah, lil ahammiya, saboda abin yana da muhimmanci. Misali zai kira ka, amma tun safe. Haba jama'a, la takhda anna li makhluqin ala tama'in. Kar ka kaskantar da kanka akan wani halitta saboda kwaɗayi. Na saba cewa ka girma mutum ya girme ka, ka girmama shi kuma ka gaishe shi. Ga hadisi nan, kai ne ƙarami, ka yi mishi sallama. Amma kar ka kaskantar da kanka akan shi saboda yana dukiya ko kuma saboda kana tunanin zai baka wani abu. Fa inna dhalika naqsun minka fi dini. Wannan tawaya ce a cikin addini ka samu. Yace lan yaqdir al-abdu an yutika khaddalatan illa bi idni alladhi sawaka min tini. Bawa fa wallahi ba zai iya baka taro ba sai da izinin Allah da ya halice ka daga yambu. Fala tusahib ghaniyan tasta'iz bihi. Kar ka taba kayi ƙoƙari wai kai sai wani ya zama abokinka saboda yana da kuɗi, saboda kai ma a ce a ashe wani ma shi ma babban mutum ne. Tasta'iz bihi, sai kai wani fa mutumina ne fa, ya wani yanzu nan muka gama waya da shi, to sai mene? Duk kai waya da wani sai me? Fala tusahib ghaniyan tasta'iz bihi. Kar ka zama kullum kana gindin masu kuɗi saboda kana son sai ka samu girma a wurinsu. Wa kun ganiyan, ka zama mai wadatan zuci, ka wadata da abin da Allah ya baka. Idan ya zo ya baka baka roƙa ba, ka ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, shikenan. In bai baka ba, dama ba shi kake jira ba. Wa kun ganiyan wa azim hurmat ad-dini, ka mutunta alfarman addini, musamman kana da malinta. Ta mene ne zaka rinka kasanta da kanka? Baka gidan wancan, baka gidan wancan, baka gidan wancan, saboda mene?
Wanda ka roƙe shi, za ka iya gaya mishi gaskiya? Wallahi ba za ka iya ba. Kana roƙon shi, wallahi ba za ka iya gaya mishi gaskiya ba, ko kuskure ka yi. Shi ne za ka ce, a ranka dai, ai daidai ne, ai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Duk ƙarya ne da fadanci. Sai ka lankwasa nassi ya yi daidai da ra'ayin oga, sai ka lankwasa aya ko hadisi. Haba, ka mutunta girman addini, ka mutunta alfarman addini. Kada ka ringa bin gindin masu kuɗi, yau kana gidan wancan, gobe kana gidan wancan. Ka nema a wurin Allah, shi ya ba kowa, shi ma kai ma zai baka. Wa'azim hurmatar dini, ya ce wastarzik Allah mimma fi khaza'inihi. Ka nemi Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka cikin taskokin shi. Fabtagu inda Allah rizqa, ko ku nemi arziki a wurin Allah, shi da yake da dukiya. Kai wata aya ne, wata aya ce, wani hadisi ne ce kai ba za ka yi ba? Kai ma ka nema, ka tashi. Ai dama addininmu, kullum ina ga mana, addininmu ba addini ne da ka zauna wai a baka ba. Kar ka zama ci ma zaune, ka zama kullum kana nema, kuma ka nema Allah zai baka, ya sa maka albarka. Wastarziqillah mimma fi khaza'inihi fa inna rizqaka bainal kafi wan nuni. Yace fa arziki ka tsakanin kun fa yakun yake kawai. Sannan ya ce wastaghni billahi an dunyal muluki kama staghna al muluku bi dunyahum an ad-dini. Kai ka wadatu da Allah, ka wadatu da abin da Allah ya baka, ka wadatu da addinin Allah, ka bar duniyan masu mulki, kamar yadda su ma masu mulkin sun bar Allah, sun bar addinin Allah, ba ruwansu da shi, su sun rufa ma duniya. To yadda suka rufa ma duniya suka bar Allah, kai kuma ka kama Allah, ka bar musu duniyarsu. Kuma wallahi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi idan ka barta za ta zo maka a walakance, za ta zo sai Allah ya turmusa hancinta, za ta zo maka. To amma idan himmanka Allah ne, idan himmanka addini ne, amma idan himmanka ka samu duniya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tarwatsa al'amuran mutum. Sannan kuma duniyar ba za ta zo mashi ba sai abin da Allah ya rubuta mishi yar kaɗan, kuma kullum in ta zo kuma ba za ta ishe shi ba. Babu kokonto game da tashin alkiyama, babu shakka game da tashin alkiyama, sai za ta zo wallahi. Wa man asdaqu min Allah hadithan, tsakani da Allah, wa ya kai Allah gaskiyan zance? Akwai? Wa ya kai Allah gaskiyan zance? Babu. Saboda ka abin da Allah ya faɗi shine daidai, abin da Allah ya faɗi shine gaskiya, ko babu gaskiyan da ta wuce maganar Allah. Allah tabaraka ta'ala ya dora mu akan daidai. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da azumin da muke yi. Ya Allah, muna tawassuli da zuwa karatun da muke yi wurin karatun littafinka da fahimtar ma'anoninsa. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, duk abin da muke so muke fata ka bamu, abin da muke jin tsoro muke fargaba Allah ka kare mu. Ya Allah, duk abin da muka sa a gaba muke so, ya Allah ka sauƙaƙa mana shi. Ya Allah, duk abin da ya yi mana wahala ya gagare mu, ya Allah shi ma ka sauƙaƙa mana shi. Ya Allah, ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Ya Allah, ka iya mana abin da ba za mu iya ba, wanda ma za mu iya Allah ka taya mu. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya da wanyewa lafiya. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya da wanyewa lafiya. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zama lafiya da wanyewa lafiya. Ya Allah, kar ka bari yan bakin ciki da masu su yi mana dariyan keta. Ya Allah, ka shiga cikin al'amuran mu, kar ka bar mu da wayan mu. Ya Allah, kar ka bar mu da lissafin mu. Ya Allah, kar ka bar mu da wayan mu, kar ka bar mu da lissafin mu. Ubangiji, ka shiga cikin al'amuran mu, ka jibinci al'amuran mu. Ya Allah, ka jibince mu, ka jibinci al'amuran mu. Ya Allah, ka inganta rayuwar mu. Ya Allah, ka ƙara inganta rayuwar mu, ka ƙara inganta rayuwar ƴaƴan mu. Ya Allah, ka inganta rayuwar mu, ka inganta rayuwar ƴaƴan mu. Ya Allah, kar ka nuna mana abin ƙi cikin gidajen mu. Ya Allah, kar ka nuna mana abin ƙi cikin gidajen mu. Ya Allah, wanda ka bashi ɗakan gararre ka shirya mishi shi, wanda kuma baka bashi ba, ya Allah ka bashi masu albarka. Ya Allah, muna roƙon ka gafarta mana, ka gafarta mana iyayenmu da malamanmu, ka saka musu da alheri bisa wahalin da suka yi da mu. Ya Allah, ka haɗa mu tare da su da zuriyarmu gaba ɗaya a cikin aljanna. Ya Allah, muna roƙon ka duk wani alkhairi. Ya Allah, ko muna neman tsarin ka duk wani sharri. Ya Allah, ka ba mu alkhairi sama da yadda muka roƙa, ka kiyashe mu daga sharri sama da yadda muka nemi tsari. Ya Allah, muna roƙon ka ka maimaita mana watan azumi a gaba masu yawa cikin lafiya da daɗin arziki. Ya Allah, muna roƙonka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara sauƙaƙa mana rayuwa a cikin ƙasar nan, ka azurta mu da shugabanni na gari. Ya Allah, ka ɗora shugabanninmu akan daidai.
Ka dora wa shugabanninmu akan daidai, ka arzuta su yi mana adalci. Ya Allah, ka arzuta su yi mana adalci. Ya Allah, ka arzuta mana shugabanni da za su gyara mana ƙasar mu har ta zama abin alfahari gare mu. Ya Allah, muna roƙon ka kai mana maganin yan ta'adda. Ya Allah, kai mana maganin yan ta'adda. Ya Allah, kai mana maganin yan ta'adda da yan fashi da masu kama mutane domin kuɗin fansa. Ya Allah, ka share su a cikin ƙasar mu, ka jefa su a bolan tarihi. Ya Allah, ka share su a ƙasar mu, ka jefa su a bolan tarihi. Kar ka ba su sa'a akan mu ko akan wani namu. Ya Allah, kar ka ba su sa'a akan mu ko akan wani namu. Ya Allah, kar ka ba su sa'a akan mu ko akan wani namu. Ya Allah, muna roƙon ka nuna mana ƙarshen su, kar ka nuna musu ƙarshen mu. Ya Allah, ka nuna mana ƙarshen su, kar ka nuna musu ƙarshen mu. Ya Allah, muna roƙon ka duk wani alkhairi. Ya Allah, muna roƙon ka duk wani alkhairi. Ya Allah, muna roƙon ka duk wani alkhairi. Ya Allah, kuma muna neman tsarin ka daga duk wani sharri. Ya Allah, ka mana abin da ke maganin abin da ke ba mu tsoro. Ya Allah, ka mana maganin abin da ke mana tsoro, yake ba mu tsoro. Ya Allah, ka mana maganin abin da ke ba mu tsoro. Ya Allah, haba suna mu ba sa iya faɗin duka bukatun mu. Ya Allah, kai ka halicce mu, kai ka halicci bukatun. Ya Allah, kai ka san mu, kai ka san bukatun. Ya Allah, ka biya mana bukatun mu. Ya Allah, ka biya mana bukatun mu. Ya Allah, ka biya mana bukatun mu. A cikin muta akwai wani jami'in tsaro da ya zo ya same ni ya ce a taya shi addu'a, zai je can kudancin Najeriya kamo mai laifi. Ya Allah, ka kai shi lafiya, ka dawo da shi lafiya. Ya Allah, ka kai shi lafiya, ka dawo da shi lafiya. Ya Allah, duk wanda ya roƙe mu addu'a, ka san shi, ka san bukatun shi. Ya Allah, ka san shi, ka san abin da yake so. Ya Allah, ka biya mishi bukatun shi, ka kare shi daga abin da yake jin tsoro. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.